Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon ne na Hamdu Salisu. A bidiyon mu ne yau na kawo mana wani application wanda zai taimake mu, kuma application din ba shi nauyi, a cikin 'yan sakanni zaka ɗauko sa a Play Store ba tare da ka samu matsala ba. Kamar yadda na faɗa, wannan application din yana da matuƙar amfani, da haka yanzu tsane mana bayanin shi dalla dalla. Misali yanzu yau, misali a yi yau kawai ka shiga Facebook, ka shiga Instagram, ka shiga YouTube, ka shiga Telegram, ka shiga kaza, ka shiga kaza. Za ga wani lokacin kana so ka yi karatu ko kuma kana so ka yi wani abu mai matuƙar muhimmanci, amma sai ga baka yi domin waɗannan abubuwan suna ɗauke ma hankali. To amfanin wannan application ɗin shine zai baka dama ka shiga cikinsa, ka zaɓi kowane application, sai ka sama iya lokacin da kake so ka yi a rana ɗaya. Misali yanzu in WhatsApp kana so ka yi WhatsApp na rana ɗaya ya kasance a awa ɗaya. Misali a duk rana ɗaya za ka yi WhatsApp na awa ɗaya. A Facebook duk rana ɗaya za ka yi na awa ɗaya ko awa 2 ko awa 3. Sai a cika shigo cikin wannan application ɗin ka zaɓi duk lokacin da kake so, ta yadda misali da zarar ka ci wannan lokacin a WhatsApp ko kuma a Facebook ko kuma a Instagram, shikenan application ɗin zai tsayar da shi yadda ba za ka iya ci gaba da duk abin da kake ba. Domin sau da yawa Facebook da Instagram da WhatsApp suna ci mana lokaci a rayuwarmu. Wani lokacin karatu za ka yi, wani lokacin kasuwa za ka tafi, wani lokacin wani abu za ka yi mai matuƙar muhimmanci, sai ga waɗannan abubuwan ko kuma na ce waɗannan social media ɗin sun ɗauke maka hankali. Da haka na tabbatar da wannan application ɗin zai taimake ka gurin tsara rayuwarka da tsara lokacinka da yin abu cikin tsari ba tare da ka cinye lokacinka a guraren da ba su da amfani ba. Da haka yanzu mu je nuna mana yadda zaka ɗauko wannan application ɗin da yadda kuma zaka yi amfani da shi. Kamar yadda muka saba yan uwa, idan kana kallon bidiyon ma'ana haka kai tsaye kana zuwa kana danna kan sunan wannan application ɗin ko kuma kan sunan wannan bidiyon, za ga link ɗin application ɗin. Kai tsaye zaka danna shi, kana danna shi zai kai ka inda zaka ɗauko wannan application ɗin cikin sauƙi ba tare da ka samu matsala ba. Kuma yan uwa, kada ku manta ku danna wannan bidiyon alamar liking, domin haka yana ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyo masu amfani. Sannan in baka subscribe ba, ka yi subscribing, domin in kai subscribing din ne zai kasance duk wani abu da muka dora sabo za a sanar da kai. Bayan ka gama ɗauko wannan application ɗin cikin sauƙi, zai zo ma kan waya kamar haka. Kai tsaye sai ka zo ka danna shi. Da fari in ka danna shi zai kawo maka wannan fuskar, sai ka zo ka bashi dama nan, ka danna nan kamar yadda kuke kallo, sai ka zo ka danna nan next. Bayan ka danna nan kawai sai ka zo nan garin kamar yadda kuke kallo skip, sai ka zo nan misali ka danna access ɗin nan, ma'ana ka zaɓi wannan application ɗin ka zo ka bashi dama. Kai tsaye sai ka zo ka yi searching haka. Ga shi nan application ɗin anan kamar yadda kuke kallo, sai ka zo ka bashi dama anan yadda za ka yi amfani da shi cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Kamar yadda kuke kallo, gashi yanzu misali yana nuna mana anan, yana cewa misali ranar Asabar, ranar Lahadi, ran Litinin, haka a duka ranaku zai nuna maka yadda ka yi amfani da social media ka. Misali a ce wannan ka ci minti 590 da kaza. Haka dai duka wannan application din zai ringa nuna maka mintunan da ka yi misali a Facebook da WhatsApp da Instagram, da kuma adadin awannin da kai, da kuma misali shin lokacin da ka sa kake so ka ringa yi a WhatsApp ko kuma a Facebook ɗinka kana kaiwa ko kuma baka kaiwa, ko kuma kana cin sama da haka. Gashi nan duka dai wannan application ɗin yanzu gashi nan zai faɗa mana. Yanzu kaga duk abin da yake faruwa a wannan wayar tawa, gashi nan haka suna nuna mana. Da haka mutum dole ya kiyaye, domin waɗannan abubuwan za su cinye mai lokaci idan bai ba a hankali ba. Kai tsaye misali sai mu zo mu ƙara da nan next, sai mu zo misali mu zaɓa haka kamar yadda kuke kallo. Gashi nan tun daga minti 1 har zuwa awa 4 za ka iya yi a kowane application. Kai tsaye misali ni yanzu haka sai na zo na ce kowane application ina so na ringa yin awa 1.5, awa 1.5. Kai tsaye misali sai na zo na ce nan next. Yanzu kamar yadda kuke kallo, gashi yanzu misali a nan zai ringa nuna min haka. Nan misali abin da yake faruwa, wannan application din yana lissafi kamar haka. Kawai sai na zo na ce ok. Yanzu misali kamar haka, nan application din da suke kan wayata na social media ne, ma'ana kun ga nan wannan Creator Studio, wannan Facebook, wannan Instagram, wannan Facebook Lite, wannan Messenger, wannan Snapchat, wannan TikTok, Twitter, WhatsApp, Facebook, kamar yadda WhatsApp kai, kamar yadda kuke kallo. To a wannan application din duka zaka iya zuwa ka zo ka samu su. Misali yanzu haka na zo na ce na sa wannan kamar haka, kamar yadda kuke kallo, sun tunda kun ga yanzu wancan duka awa 1.5 na sa, sai na zo na ce a Facebook ɗina misali yanzu wannan Facebook ne, a wannan Facebook ɗin ina so na ringa yin awa misali, ko kuma na ce ina so na ringa yin minti 30 misali kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, minti 30. Za ka iya zuwa nan duk ka zaɓen musu lokacin da kake so kai. Amma yanzu kamar yadda kuke kallo, gashi na yanzu na zaɓi Facebook. Kai tsaye misali yanzu haka zan iya fitowa sai na zo na shiga Facebook kamar yadda kuke kallo. Yanzu misali ga Facebook, Ina shiga, za ku ga yanzu kun ga ya fara lissafa min haka. Kun ga yanzu haka nan ya fara lissafi. To ina cin wannan minti 30 din zai fito, ta yadda yana fitowa shikenan, ba zan iya yin komai ba a cikin wannan Facebook din sai kuma gobe. Haka kamar yadda kuke kallo, zaka zai ta yi yana lissafa ma duk abin da kai, yana lissafa ma. Da ka ji wannan lokacin, kai tsaye application din zai fita, to ba za ka ƙara amfani da shi ba. Kuma idan ka fito daga wannan application din, daina lissafawa aiki, sai ka koma zai ci gaba da lissafawa. Kana fitowa zai daina lissafawa, sai ka koma za ka ci gaba da lissafa. Da haka na tabbatar da wannan application din zai burge ku, zai taimaka mana sosai gurin kula da rayuwarmu da tsara abubuwa yadda ya kamata muna tsara su. Da haka na tabbatar da wannan application din zai burge jama'a sosai. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking da share, domin haka yana ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyo masu amfani.